Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Idan bidiyo na ya burge ka, kar ka manta danna mana alamar like. Mun gode.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkan ku da yau, barkan ku da wannan lokaci, barkan kuma da sake kasance da ni a cikin wannan tasha mai albarka. To yan uwa, kamar da kuka kalla a title na wannan bidiyon, zan nuna muku wani sabon platform mai suna Shiba Miners. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi registration da wannan application, da wannan platform din, kuma zan nuna muku yadda za ku yi adding na Gmail naku, zan nuna muku kuma yadda yake aiki. Zan ajiye muku link din a wannan platform a description wannan bidiyon, kuma ga nan namba ta a screen na wannan bidiyon. Akwai link na WhatsApp group namu a description na wannan bidiyon, wanda duk wake buƙatar wani ƙarin bayani ko son a shiga group namu zai iya wato ainihin join na group namu, kuma zai iya magana akan wannan namba ta da take screen na wannan bidiyon. Ok, da farko abin da zaka kawai shine, bayan kana duba a description na wannan bidiyon, zaka kalli link din, kana danna shi zai kawo maka fuska kamar haka. Yes, so abu na farko da zaka yi kawai shine zaka je zuwa wato ainihin cikin Binance ɗinka ko Trust Wallet naka. Duk wanda ya kalli bidiyon mu na baya na san zai iya yin wannan ba tare da ya tsaya bata kan shi lokaci ba. Ok, da farko zaka shiga zuwa cikin wato ainihin cikin Trust Wallet naka ko kuma cikin Binance ɗinka. Ok, bayan ka shiga cikin Trust Wallet naka, zaka sa security ka. Bayan ka sa security ka kamar yadda kuke kallo, ok, so sai ka zo setting nan inda aka sa receipt ɗin nan, kana danna shi, so sai ka yi searching wato ainihin Shiba a nan wajen. Ok, sai ka sa SHIV. To kana sawa za ka kalli sun fito ma. To ka tabbatar na ƙasa nan za ka ɗauka wanda aka sa Shiba dot fe, sai aka sa Shiba Inu nan. Wannan mai BEP20 za ka ɗauka, BEP20 za ka ɗauka. A kukula nan wajen inda aka sa BEP20 nan, to shi za ku ɗauka. Ok, a bayan ka ɗauka, sai ka zo nan wajen da aka sa alama ta copy nan, sai ka koma zuwa cikin site ɗin kamar yadda kuke kallo. Ok, bayan ka koma zuwa cikin site ɗin, sai ka yi pasting ɗin link ɗin a nan wajen, sai ka yi pasting ɗin wallet address ɗin a nan wajen. Ok, a bayan ka zo nan wajen, abin da zaka kawai shine sai ka yi pasting ɗin link ɗin. Ok, kamar da kuke kallo, zaka danne akan wato ainihin kan wajen, sai ka yi pasting ɗinsa. Kana pasting ɗinsa, sai ka zo a ƙasan nan inda aka sa ma "Enter your password", sai ka sa password naka. Kana sa password naka kamar da kuke kallo. Ok, to no need ka ƙara yin wani abu, kawai sai ka danna akan inda aka sa "Start mining" nan. Kana danna inda aka sa "Start mining" nan, zai fara zai wuce da kai inda zai fara mining din, wato ainihin interface na application din. So mu yanzu no need mu ƙara register, bara mu login na account namu kawai kamar da kuke kallo. Ok, so bayan ka sa email, bayan ka sa address naka, sai ka sa password naka, ta haka ne zaka iya login. So mu yanzu misali bara mu login kamar da kuke kallo. Ok, a wannan shine interface din application din. Ok, abu na farko da zaka yi bayan ka zo, kawai ka danna a nan inda aka sa "Account summary" nan. Kana dannawa, sai ka zo wajen da aka sa "Your referrals". Kana zuwa inda aka sa "Your referrals", sai ka ɗan yi ƙasa. Kana ɗan yin ƙasa, misali gashi yanzu muna ɗan yin ƙasa kaɗan. To a nan wajen zaka sa Gmail email address naka a nan wajen kamar da kuke kallo. A nan zaka sa email address naka. Ok, bayan ka sa email ɗinka a nan ƙarshen, ba ruwanka wannan da na a ba ruwanka da wannan box na biyu da na uku nan, ko a na huɗu nan zaka sa a password naka wanda ka seta da farko lokacin da kake register. Ok, so bayan ka sa password naka a nan wajen, sorry, ka sa email naka a saman nan, a nan wajen ƙarshen nan sai ka sa password naka idan ka sa current password. Kana sawa, sai ka zo wajen nan inda aka sa "Saved". Kana dannawa, zaka sai ka koma baya. Kana koma baya, za ka kalli email naka ya hau a nan wajen. Ok, to abu na gaba da kawai za ka yi shine sai ka ɗan yi ƙasa kaɗan. Idan kai ƙasa kaɗan, za ka kalli wato ainihin yadda yake mining ɗin. To yanzu idan kun kula a nan wajen, ni yanzu ina da Shiba Inu ƙwaya 1647. To wannan shine mining nawa wanda na kenan. Idan kun yi ƙasa kaɗan, gashi nan total balance ɗina kuma gashi nan. To ok, so abin da zaka yi shine nan gaba yanzu wannan shine da zaka dinga mining. Insha Allah duk wanda ya shiga WhatsApp group namu, za mu turo bidiyo da ake withdraw. Ok, to bayan ka gama wannan kuma, sai ka dan dawo nan wajen idan kana so ka yi referral kenan. Ok, idan kana so ka yi referral, abin da zaka yi shine zaka zo setting da aka sa a "Account summary" nan, sai ka danna inda aka sa "Your referrals". Kana dannawa, sai ka dan yi ƙasa kaɗan. Kana yin ƙasa kaɗan, za ka kalli mutanen da suka yi rigista a ƙasan ka. To daga ƙarshen nan ga inda aka sa "Your referral link", so sai kai copy sa. Kana yin copy sa, kana zuwa kana ba mutanen ka, suna yin rigista, za ka kalle su a ƙasan nan kamar da kake kallon mutane na ni sun yi rigista. Ok, to wannan ita ce takaitaccen hanyar da za ka yi samu free Shiba Inu a wannan platform mai suna Shiba Miners din. A duk rana zaka na samun Shiba Inu ƙwaya 1500, kuma minimum withdraw shine ƙwaya 20,000. Ok, to kun ga wannan, ta wannan hanyar mutum zai samu ya ɗan yi ya ci gaba da mining ɗinsa ba tare da bata kansa lokaci ba, kuma za a ga ya samu abin da ake buƙata insha Allah. To matuƙar wannan site ɗin suka zama suna aiki, insha Allah za a samu alkhairi. Ok, to za mu ajiye muku link ɗin WhatsApp group namu a description wannan bidiyon. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon update za ku na kalla kafin mu zo mu sake a cikin YouTube channel namu. Ok, mun gode, mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.